Daga ƙarshe, Sheikh Bello Yabo ya yi zazzafan martani dangane da yarjejeniyar Samowa. Wannan yarjejeniya da ake da zargin akwai auren jinsi a cikinsa, wanda malamai tun Juma'a suke huɗuba da martani mai zafi dangane da wannan yarjejeniya, wanda ake ganin sam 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 ba zai taɓa yiwuwa ba. Sheikh Bello Yabo yana ɗaya daga cikin malamai masu matuƙar zafi a wannan ƙasa, a inda ba sa ɗaukar reni daga shugabanni ko waninsu. A inda Sheikh Bello Yabo cikin karatunsa ya nuna fushinsa da ɓacin ransa dangane da wannan yarjejeniya, a inda ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu, ya ce ko da kuwa shaiɗan ne, bai isa ya zo ya musu barazana dangane da ƙoƙarin ƙaƙaba musu abin da ya shafi auren jinsi ba. Wannan kalamai na Bello Yabo ya matakar razana al'umma, a inda ya sha alwashin cewa ko shakka babu, ko da wasa Bola Ahmed Tinubu ya yadda ya sa hannu kan wannan lamari, to ko shakka babu zai ga mummunan martani da kuma mummunan ɗaukan mataki daga gare su, domin kuma san ba za su lamunci wannan lamari ba, kuma bai cancanta ya kalli idan su ya musu irin wannan alkawarin da ba shi aka yi lokacin zaɓe ba.
Ya saba ma addini. Yanzu kamar cewar da aka yi wai gwamnatin tarayya za ta zo da auren jinsi. Mutane ka ta bugo mini, suna ta bugo mini. An ce za a yi auren jinsi, ni ce don Allah ka ɗauko wata magana in kana, wanda dai bugo a daga ce don Allah in kana da wata magana ka ɗauko. Yanzu kai kana ganin ba Tinubu ba, ko shedan ai shugaban Najeriya yana iya kallon huska su Bello ya bai ce ai auren jinsi. Shedan Iblis yau a yi mai shugaban ƙasar Najeriya ba Tinubu ba, wanda muka iya makurewa ba mu saki ne sai ya ɗauke wuta. Yau ko shedan an ka ba shugabancin Najeriya na iya kallon huska su Bello ya bai ce ai auren jinsi. Shege ya fasa, to a tauga Najeriya na ai auren jinsi. Don haka wannan magana banza is a non issue. Ni ba taɓa ɗauka ce wata matsala ba. Sa hannu kuma mutane ba su da ilimi. Yana yiwuwa duk Najeriya a taro a zanza jahilai. Wacce ce babbar doka Najeriya? Constitution. Constitution ko? Duk wata doka da ta saba mata constitution, sun ce dokan nan gwargwadon sabawa da tawa constitution ta zama null and void. Ba ta da amfani. To yana nan cikin constitution. Section 12, subsection 1. An ka ce duk wata yarjejeniyar da Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashen waje, to wannan yarjejeniya ba za ta zan doka ba sai an kai National Assembly. National Assembly duk gidajen biyu, da 'yan majalisar tarayya da dattijai, 'yan majalisar dattijai, House of Reps da sanatoci, sun zauna sun rubuta sun maishe ta doka, sannan duk wata yarjejeniya da Najeriya za ta shiga da wata ƙasa ka zama doka Najeriya. To in akwai ɗan majalisa kusa gare ka ko na abin ga ko dattijo, tambayi shi wannan dokar da ake ta yaya an kai majalisa? In ba kai majalisa to ana ce mata doka. Tinubu ya isa ya saba mu constitution? Don haka ba ƙarya ce. Ni abin da na fahimta, in har sun zo sun sa hannu, wallahi ko wannan yana sun ka shirya. Yaudara sun kaso suwa waɗancan ƙasashe su amsa kuɗinsu. Amma na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, irin yadda Najeriya take, na rantse da Allah Tinubu ya yi kaɗan ya kalli huskan bai ce a zo a yi auren jinsi. Amma in yana iyawa, muna nan muna saurare da ya ce. In yana iya ya ce. Kuma ba shi ba, da shi da duk wanda a tare da shi, duk wanda adda bakin buɗa ya ce mu mun ka ce a yi auren jinsi Najeriya, muna nan muna jira nai. Mu gwada mai uwa ta bata haife shi ba. Don haka wannan is a non issue, ku kwantar da hankalinku kawai, ku tega wata matsala in kuna da. Sannan yanzu don Allah in dai ko za ku wa Tinubu adalci, Tinubu musulmi ne. Ko mi lalaci ne dai musulmi ne. Yana amsa sunan musulunci ko? Mun yadda duk gida ne ba musulmi, shi ɗaya musulmi gida ne. Da mata ta da ƴaƴa ne duka ba musulmi ko shi ɗai, shi ɗai kashe da. Amma dai tun da dai har yanzu bai ce ya fita ba, dole mu ce dai yana nan cikin musuluncin. Ba a kai ne ne ma an ka ce musulun musulun ba. Shi kashin bai da saɓani game zama ne musulmi. To shi ma Tinubu bai da saɓani game da zama ne musulmi. Sai dai muna iya kira ne lalataccen musulmi. Don in bancin lalaci, yaya kan bari matarka ta jaye ƴaƴanka da waɗanda ta haifa da waɗanda ma ba ta haifa ba, ta jaye su ta kai su ga addinin ta, kai sun ka ba addinin ka, ƴaƴan da ta haifa, matarka ta jaye ƴaƴanka, iyakan lalata, babu lalataccen namiji Najeriya kamar Tinubu.
Ina fata kun fahimta. To yanzu wanda ya kasa ɗaukar rigimar matar da ya aje, kuka tsammani ya ɗauki rigimar su Bello Yabo? Don haka da Allah ku bar magana auren jinsi. To yanzu Tinubu ni ce muku, inda za a yi adalci, musulmi ne ko? Iyaka mu ce lalataccen musulmi. To yanzu da shi da wanda ba musulmi ba, wa ya fi kusa ga musulunci? Shiya. To jama'a, kakku manta fa 2014. Wannan guguwa ba wai bana ba, ta yi shekaru, lokaci-lokaci tana tasowa. Lokaci-lokaci, aikin ƙasashen Turai ne. Su abin da suke so, yadda waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Ku kafirce ma Allah wanda sun ha kafirce don ku zan daidai wa daida. Haka suke so. Su ƴan iska ne, don haka suka yi duniya ta duk kowa ya koma ƴan iska, musamman Afirka da an kame suwa bayi, an kame suwa a daddali a dilo. Ina fatar kun fahimta. To shine lokaci-lokaci sai a kire shugabannin ƙasashen Afirka, sai a ce musu muna son su ko ga su da kwaɗayi. Shin ba ku dogara ga abin da Allah ya ba ku, dole sai kun ce neman rance inda suke? A zanna mana a cuɗi guna da manta, abin da an gare mu a yi muna aiki da shi, ya fi ana ɗauko ana kwasa kuɗi suna kwashewa. Yanzu duk bashin da an ka amsa zamanin Buhari ina yake? Da ɗiya ne da mata ne da yara ne sun hakwashi. To me amfanin bashin? To duk wurin neman bashi ne aka samu musu waɗannan ƙa'idojin. To in sun ka zo neman bashi sai a ce to sai in kun yadda a yi legalizing ɗin same-sex marriage, auren jinsi, a yi legal, a yan liwaɗi a ba su hurriya, a ba su yanci, suna iya su yi liwaɗin su ba tsangwama, yan maɗigo a ba su hurriya su yi maɗigon su ba tsangwama, mai son namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, duk a ba su dama. Da cikin sharuɗin da ake samu su. To zamanin Jonathan, Jonathan ba musulmi ba ne, Kirista ne. Sun kira shi har ƙasar su an ka ce mai ga abin da muke so, kai tsaye Jonathan ya ce a'a, wannan ya saba ma dokar ƙasar ba, ya saba ma addinan mu manya, musulunci da kiristanci, sannan ya saba ma al'adun. Ba za mu yi. Yana dawowa kuma yasa an ka yi doka. Duk wanda an ka kama, ba wai wani ya aure wani ba, duk wanda an ka kama namiji ya hau namiji ya yi luwaɗi, shekara 14 gidan yari. Zamanin Jonathan an kai ta. Yanzu in Jonathan Kirista na kyamata luwaɗi, tsakaninku da Allah mun yi adalci, mu yi tunanin Tinubu ɗan uwanmu ya jawo luwaɗi ya zo mana da shi? Da haka ko dai baka son mutu, ya kamata kuma kai mai adalci. Balle duk maganar na fitowa sun musanta. An ce Bello Yabo ka ce kaza, ni ce wallahi tallahi ban ce ba. Jama'a, akwai sauran magana. To an ce federal government za ta bin legalize ɗin liwaɗi da maɗigo da aure, sun ce wallahi ba su ce ba. Bai cikin yarjejeniyar da suka samu hannu. Balle mu, as far as we are concerned, mu 'yan Najeriya, ba wata yarjejeniyar da an ka samu hannu. In an samu wata yarjejeniya hannu ba da sanin 'yan majalisa National Assembly ba, to wannan 419 ne an ka shirya. Abinda suke so dama taro 'yan 419 ne. Sun suka su wankiya ce sun ka shirya. Ku ko daɗa ba ku iya gani, ku ƙyale, kun tona musu asiri. Amma yaya za a yi Najeriya gaba ɗaya ta kulla, ba tsakanin Tinubu da ƙasashen nan ba, tsakanin Najeriya fa da waɗannan ƙasashe? To yaya za a yi a gudanar da wani abu da sunan Najeriya gaba ɗaya ba tare da sanin National Assembly ba? Ku te ku tambayi duk wani masanin doka ku jiya, section 12, subsection 1 na Constitution haka ta ce. Ba wata yarjejeniya wadda za a kullawa, gwamnatin Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashe na waje, sai tare da majalisar dokoki da ta sanatoci sun zauna, sun rubuta, sun tattauna, sun yadda da dokar, sun rubuta, sannan a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu, sannan yarjejeniyar ka zama doka Najeriya. Don haka in wani ya sa hannu, wallahi takardar banza ya samu hannu. Ku ƙyale su can, wankiya suka sun yi, in kun ka wanke ku to ku yan muna. Amma magana auren jinsi ba Najeriya ba, sai dai wata ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, muna da doka rubutatta. Doka ce tana cikin dokokin Najeriya. Jonathan ya shirya ta, haramcin auren jinsi, kai ba ma auren, haramcin liwaɗi. Ya kai ma National Assembly, sun ka tabbatar da ita, aka kama ya sa hannu. Don haka doka ce. To in abu ya tabbata doka, 'yan National Assembly sun kai doka, aka kai ma shugaban ƙasa, yayi attesting, yayi assenting gare ta, ya sa mata hannu.
To in za ka zo da wani abu wanda ya saba mata, sai shugaban ƙasa ya sake rubuta wata doka ta saba ma ya kai ma National Assembly, za a walwale waccan. Sun yarda su zanna duk gidajen guda biyu, da majalisar wakilai da ta dattijai, su yi baki guda, a samu majority nasu su yadda, sai a rubuta wa sannan za a ce an soke waccan. To har yau babu wannan. Yaya za a ce mana kuma wani zai shigo da wata doka ga mana dokan mu? Don haka jama'a, ku kwantar da hankali, Najeriya ba ƙasar liwaɗi ba ce. Sannan abu na uku, ashe ba mu zaɓi wakilanmu ba? Mun zaɓi wakilanmu. Nan Sakkwato na san sanatoci, muna da sanata uku ko? Kuma duk suna iyawa. Na farko Alu Magatakarda Wamakko, na biyu Aminu Waziri Tambuwal, na uku Ibrahim Lamido. Waɗannan biyu muka ji mu tsoro gare su. Muna da confidence gare su ko ba mu da? Muna da confidence gare su. Sannan akwai 'yan majalisar wake ko ina akwai su. Na uku kenan ko? Don haka tun da ashe muna da wakilai, ban yi tsammanin kuma sun san su Bello Yabo suna nan da na tura su can, mu suke wakilta ba kansu ba. Yanzu akwai wani sanata cikinsu wanda ka dawowa ya dawo constituent ɗitai, mazaɓa tai, ya tara mu? Kamar ni cikin mazaɓawa nake, cikin ta Alu Wamakko nake ko ta Aminu Waziri? To ga haihuwa ya bi da an kai, amma kowa ya san yan Sokoto nake, kuma jiho ƙuri'a bai kai da Yabo. In har ina jefa hannun nika jefawa ko? To yanzu kana ganin akwai mai iya kiran Bello Yabo an ce ku te ku tuntuɓi mutanen mazaɓa ya ce ga ta mallan shawara gare muna so a yi auren jinsi, mi kace? Tana yiwa? Ba ta yiwa. Sai abu na huɗu, yanzu ku kalli Tinubu da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da shugaban ƙasar Faransa, ƙarfi na jiki, ba na mulki ba, ƙarfi na jiki, wa fi ƙarfi? Shugaban ƙasar Faransa. Don shi wanga ya tsufa, kaga shekaran jiya ranar demokuraɗiyya riga ce ɗai, cunar riga ce ya take ya faɗi. Yasa ni ce tsoho mai tangal-tangal. To yanzu ma ya bar tangal-tangal, tsoho mai kifi, tsoho mai akife. Yace wai girma wai ba faɗuwa ta ya ba, wai rusunawa na ya saboda girmama demokuraɗiyya. Nace to in ka girmama demokuraɗiyya ka zan kahe. Gara ka batta nan faɗuwa ta kai. To wanda ka tahiya cunai riga ta yattaka bai iya tsayi sai ya faɗi. To ku diba, kun gani ƙarfi na jiki shugaban ƙasar Faransa ya na Najeriya ko? To ƙarfin mulki fa, da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da Macron shugaban ƙasar Faransa, wa ya fi ƙarfin mulki? Ba ku haɗa su ko? Madalla. To tsaro fa, matakan tsaro, da shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Faransa, wa ya fi matsara? Shugaban ƙasar Faransa. To albishirin ku, in kun manta bari tuno muku. Da ranar ƙarin cikin mutane ba ɓoye ba, shugaban ƙasar Faransa da ya taɓa addinin musulunci, cikin mutane ba a samu wani musulmi ya kife shi da mari ba sai da ya gigice. Shugaban ƙasar Faransa fa, amma musulmi ya mare ko bai mare shi ba? To in ana marin shugaba yanzu, wannan da ya mari shugaban ƙasar Faransa, kuna ganin da Allah zai bashi sa'a ya kai kusa ga rai, bai cin makogaro ne? In ya ci makogaro ne yana saki, ai bai saki ne sai ya ɗauke wuta. To waɗannan su ne musulmi. Ko ina akwai su, Najeriya ma akwai irin su. Na rantse muku da Allah, in an ka ce a taɓa addini, muna da matasan da in sun kama ƙuri Tinubu, wallahi ba mai ɓanɓara ce sai ya ɗauke wuta. Mari an ka kifa mu shugaban ƙasar Faransa mari, kuma cikin mutane. Ya san za a yi mai wani abu ko bai sani ba? Shi musulmin da ya yi ya san za a yi mai, amma saboda zuciyar nan ta musulunci ya yadda tun da an taɓa addini, ya yadda a kashe shi, amma sai ya rage ma addini bakin ciki. Ya kwaɗa mu shugaban ƙasar Faransa mari, kuma cikin mutane, ba wai daga shi sai shi ba. Bayan wannan, shugaban ƙasar America George Bush ba ya taɓa kaiwa ziyara Iraki ba lokacin suna yaƙi da Iraki, ya zo ganin sojojinsa. An ka tara sojoji da 'yan jarida da shi da munafikin nan shugaban ƙasar Iraki ɗan Shi'a, an ka zo ana jawabi. Wani ɗan jarida ne yana cikin 'yan jaridar da an ka sa su zo su yi kwabar, amma saboda kishin da aka gare ga addini, ina son in suranta muku yadda musulmi suke.
Mu musulmi akan addinin nan na musulunci, wallahi shirye muke mu kashe, kuma shirye muke mu mutu. Ina fatan kun fahimta. To wani ɗan jarida fa, ɗan jarida ba ko ustazu ba, ɗan jarida ne, journalist. Ya san irin ɓannar da George Bush shugaban ƙasar America yawa musulunci. Da ya rasa wanda ya kai, sai ya ɗebi takalmi ga Balarabe, ƙasƙanci mafi girma shi aka ka jihar takalmi. Ya ɗebe takalmi ne ko ba shoes, ya jehi shugaban ƙasar America gaban kowa. Boye yayi ya koma cire na biyu, ya koma jiwa mu shugaban ƙasar America. Dole shugaban ƙasar America duk girma ne sai da ya rusu na ya duka haka takalmi ya wuce. Inda ya tsaya takalmi nan ga huska ce zai bugu nai. Ya san za a yi mai wani abu in yayi haka nan ko bai sani ba, amma yayi saboda me yayi? Saboda ya ba Allah rayuwarsa. Tunda an taɓa addini shirki, yanzu wannan da ya jiwa takalmi da yana kai kusa ga George Bush, tsammani in ya ci makogaro nai, to wallahi ko ina muna da su. To America hada Faransa kenan inda musulunci yake da rauni an kai haka, balle Najeriya. Tunda can daure dai in Kiristoci suna jayayya, ai 50-50 ake, ai musulmi ba su yi mai yawa ba. Zaɓen 2023 ai yanzu ta bayyana. Gaba ɗayansu sun kai aggai, 90% da Kiristoci sun zaɓi Peter Obi. Mu ko musulmi sun ka dare, Kwankwaso ya ɗebi wasu ƙuri'a ya lalata, wane ne? Eh? Kayan Atiku. Eh, Atiku Abubakar shi ma ya ɗebi wasu ƙuri'u, Tinubu ya ɗebi wasu. Amma cikin musulmi sun rabu kashi uku, duk da haka Tinubu ya samun ƙuri'u bisa ga Peter Obi da Kiristoci sun. Don haka zaɓen 2023 tun sannan ya kashe rigima, ya kashe gardama tsakanin musulmi da Kirista. Kowa ya san musulmi sun Kirista yawa kuma nesa. To yanzu in ana taɓa musulunci Amerika da musuluncin bai ma da ƙarfi, ƙwarori ne da Faransa, a ɗaukan ma musulunci fansa balle Najeriya. Shege abba ya hito da auren jinsi ba Najeriya, muna nan muna jira duk wanda ya wace ya zo ya auren jinsi Najeriya mu gani. Don haka ba magana wa'azi ba ce. Ina mamakin ma wa'azi tsoron Allah, waɗanda mai auren jinsi ka tsoron Allah. Don haka in ma da gaskiya ne to mu muna nan muna jira. Wanda duk ya ce ya kalli fuskokin mai auren jinsi ya zan ɗan ta'adda, to za mu gwada mai ba shi ɗaya iya ta'addanci ba, mu ma za mu yi mai ta'addanci. Wannan alƙawari ne tsakaninmu da Ubangijinmu. Don haka mu ba mun ce kasu ba, a'a, mu abinda muka cewa shege ka fasa. Ga Najeriya nan duk wanda ya isa ya fito da auren jinsi muna nan muna saurare nai. A zo ya auren jinsi Najeriya. Lokacin shugaban ƙasar Zimbabwe
Al'umma da dama sun yi matuƙar murna da wannan kalamai da Malam Bello ya bai, domin kuwa shugabanninmu ba sa jin yaran lallashi. Duk malamin da zai fito ya lallashe su, ya musu nasiha, ya ci su ji tsoron Allah, ba sa gane irin wannan yaran. Sun fi gane yare irin ta su Malam Bello Yabo. Wannan kalaman da Malam Bello Yabo ya yi, ko shakka babu ana da kyauta zato ya razana teburin Tinubu. Kuma ko shakka babu ya fara sa musu ɗarɗar dangane da ƙoƙarin yarda da wannan yarjejeniya. A inda in suka yarda da wannan yarjejeniya sun sa hannu ne wajen rushewar Najeriya wanda ake ta dako tun shekara da shekaru. Wannan kalaman da Malam Bello Yabo ya yi ita tafi cancanta da wannan lokaci, kuma tafi cancanta da shugabannin da suke shugabanci, domin kuwa shugabanni kala-kala ne, akwai wanda suna buƙatar lallashi, akwai shugabannin da ba sa buƙatar lallashi, sun fi so a fito musu hoha. Ire-iren su Malam Bello Yabo yana ɗaya daga cikin malamai da suka rage mana arewa wanda suke da matuƙar zafi da razana gwamnati dangane da abubuwan da take shirin yi. In ba a manta ba dai wannan gwamnati bata ginu akan tsarin addini ba, ta ginu ne akan tsarin constitution. Don haka idan ma ka kawo musu maganar tsarin addini ko ka gaya musu Allah, wannan ba shine a ransu ba, domin dokar ƙasar su, dokar ƙasar ma ta fi musu tsarin Allah. Hasali ma ita kanta dokar ƙasar gashi ana shirin yi mata fyaɗe. Don haka yasa Sheikh Bello Yabo yake cewa wannan abu ne baya yiwuwa kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma idan Tinubu ya yi ƙoƙarin ƙaƙaba musu wannan abun, to ko shakka babu Tinubu zai haifar da tashin hankalin da bai taɓa tsammani ba. Ita dai wannan yarjejeniya da ake ta ƙoƙarin yi tsakanin gwamnatin Bola Tinubu da 'yan ƙasan waje dangane da abin da ya shafi yarjejeniyar Samowa, wanda yake da alaƙa da auren jinsi a cikinsa, ana zarge-zargen cewa Bola Ahmed Tinubu ana amfani da gurɓacewarsa da kuma wasu zilliya da yake da shi wajen yi masa barazana da kujeransa, a inda mutane suke cewa dole Bola Tinubu ya riƙa musu biyayya, sakamakon shi ma yana da kashi a gindinsa dumu-dumu.
Tun daga kan abin da ya shafi takardunsa ta makaranta aka fara samun matsala, wanda daga ƙarshe aka yi rafa-rafa aka bar shi akan mulkin, wanda ake tsammanin akwai yarjejeniya tsakaninsu da Turawan. Sakamakon yadda ya san cewa wannan takarda da yake da shi na bogi, wanda ake ta zargin cewa wannan takarda ba nashi ba ne, wanda Atiku Abubakar ya kai shi kara kotu, wanda da ƙarshe ake tsammanin Atiku Abubakar yana dab da yin nasara wajen ƙwace kujerar Bola Ahmed Tinubu. Daga ƙarshe dai kuma sai aka ji wayan, ma'ana sai aka ji shiru, babu labari, babu kuma masu labaran. Wannan yasa ake tunanin akwai yarjejeniyar da yake da alaka da shi Tinubun na batun maganan cikawa Turawan Yamma burorinsu domin su ban masa kujeransa ya sakata ya wala. Wannan yasa mutane da dama suke zargin cewa dole za a sha wuya a ƙarƙashin wannan mulkin, domin kuwa Turawan Yamma suna amfani da rashin gaskiyan shugabanninmu wajen cusa su a halaka da kuma al'ummarsu. Da dama wasu al'amura da ra'ayoyi shugabanninmu ba da san ran suke aiwatar da shi ba, suna aiwatar da al'amura ne da dama sakamakon wata zilliya da ake amfani da ita nasu da kuma kurakurai ko kuma wani rashin gaskiya da suka yi wanda ake musu barazana da ita wajen tona musu asiri. Wannan yasa kuwa shi Muhammadu Buhari lokacin da yake shugabanci ba sa iya nasara a kansa ba ta hanyar cire tallafin mai da kuma kakaba mishi abin da ya shafi auren jinsi a wannan ƙasa. A inda Muhammadu Buhari ya taki gaskiya ta kowane ɓangare, wannan yasa dole Turawan Yamma suka zira masa ido. Amma Bola Tinubu yana da zarge-zarge da yawa a kansa, tun daga kan zargin abin da ya shafi ƙwaya da kuma abubuwan da suka shafi takardu na bogi. Wannan kaɗai ya isa ya zama barazana gare shi daga Turawan Yamma, wanda hakan yana iya sababiyan gushewar mulkinsa da kuma hallaka kansa, wanda samsam ba zai yi ba. Don haka wannan lamari za mu iya cewa kallo ya koma sama. Ba mu sani ba ko wannan kalaman da Malam Bello Yabo da ya razana teburin Tinubu zai iya sauya tunaninsu daga wannan kwangila da suka ɗauko.